السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ƙaddarawarsa da ikonsa da yaddansa da nufinsa ya ba mu wannan dama na haɗuwa a wannan rana na wato ranar Litinin 19 ga watan Safar, shekara ta 1443 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan tara shekara ta 2021 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin an Sheikh Abdulwahab bin Abdullah, imamu ahli sunnati wal jama'a, da ke nan cikin garin Kano a wannan unguwa ta Sharaɗa, inda muke karanta wannan littafi mai albarka, Aljam'u Bayna Sahihain na Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya hafizahullah wa baraka fihi wa fi ilmihi wa umrihi wa ahlihi, wanda insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na uku a jerin darasan da muka gabatar a cikin wannan littafi, wanda kamar yadda muka faɗa a muƙaddima cewa za mu yi bayanai ne a taƙaice akan hadisan littafin saboda fa'idan daɗa wayar da kai ga waɗanda suke mahaddata wannan littafin, da ba da daman ɗan mafari wajen fahimtan abin da aka haddace. Wanda in ba a manta ba, a jiya muna bayani akan wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas na waɗannan wakilan Abdulqais da suka taho daga inda za mu ji inda suka taho, mai sunan garin nasu dai insha Allah ta'ala bayani zai biyo baya, inda sun yi wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, sun nemi abin da suke buƙata a gurinsa, inda ya umarce su da abubuwa guda huɗu, ya hane su daga abubuwa guda huɗu. Mun faɗi abubuwan da annabin Allah ya umarce su da shi, mun shiga bayani akan abin da ya hane su. A su ma abubuwa ne guda huɗu, inda yake cewa nahahum anid dubba'i, ya hana su amfani da ƙwaryar da aka rarike daga wato kabewa, wanda suka rarike shi su yi ƙwarya da shi su zuba ruwa, sai su jefa dabino ko inabi a ciki, wanda wannan yakan sa shi ya yi saurin bugarwa, ya canza ya zama na duk wanda zai sha shi zakan bugar da shi. A walhantami, da kuma tulu. Alhantam duk abin da aka yi shi da laka aka gina shi. Saboda haka shi ma wadda akan yi, kun san dai tulu yadda yake, ya yake, yana da wuya ko bakinsa da wuya siriri, cikin kuma a buɗe ko. Saboda haka wannan shi ma idan aka zuba abu a ciki aka sa dabino ko kuma inabi, yakan yi saurin wato bugirwa. Wal muzaffati, al muzaffat shi kuma wani sanadari ne da ake amfani da shi daga nau'in waɗansu tsirrai da ake amfani da shi, idan aka shafa shi a jikin ƙwarya ko mazubi aka zuba abu a ciki, to yakan yi saurin wato mai da shi ya zama abin bugarwa, wanda mashaya ƙwaya a wannan lokaci, a wannan zamani, sukan yi wannan tadlisin. Za ka ga mutum lakasaira ne yake riƙe da shi, amma in ka sha lakasairan za ka sani ya zuba wani abu a cikin lakasairar, ko ba haka ba? Ko ka ga ya riƙe kwalban Coke.
Amma in ka kwankwada kuwa, to za ka ga komai ya zama guda biyu kake ganinsa. Saboda haka muzaffat shi ma wani sanadari ne da ake amfani da shi. Idan ka sa shi a cikin abin sha aka sha, yakan sa wato ya bugar da mutum. Wannan ƙir, wannan kuma asalin kututturen dabino ne, sai a raraƙe shi a yi ƙwarya, a mai da shi ƙwarya. Shi ma suna amfani da shi wajen wato zuba wato ruwa, sai a saka dabino ko inabi a ciki, ta inda hakan shi ma yakan ba shi dama idan aka rufe shi kwana ɗaya biyu, sai ya zamana cewa idan aka sha shi yakan bugar da mutum. Annabin Allah bayan ya faɗa masu waɗannan abubuwa guda huɗu da waɗanda suka gabata, sai ce qala ihfazuhu wa akhbiruhu man wara'akum. Ce to waɗannan abubuwa ku kiyaye su, ku haddace. Wannan dalil ala alhifz, ya umarce su da su haddace waɗannan abubuwan da ya gaya musu, kada su tafi kenan su je su faɗi wani abin da yake saɓanin abin da annabin Allah ya karantar da su. Shi yasa ya umarce su da cewa su haddace, su kiyaye, kuma ya zamana cewa kamar yadda suke wakilai ne, su ma kansu su je su isar da wannan sako ga waɗanda suka turo su. Wanda wannan shine wakilci na gari kenan na adalci. A waɗanda suka wakilta ka ko kai da ka taho a madadin mutanenka, to ka tsaya ka yi abin da ya kamata na farko kenan. Wanda kuma ka tafi guransa a matsayin ka wakilci al'ummanka in karatu ka tafi, shi kuma ya kamata ya baka dama na ka yi abin da ka taho domin sa. Sa'an nan shi kansa ya ƙarfafa ka akan wannan abin. Bayan ka yi, ya tura ka ka koma cewa ka je ka karantar, ka isar da wannan sako ɗin. Kenan in wakilai ne na siyasa irin wanda muke da shi, kenan inda ya tafi can bai kamata ya je ya miƙe kafa ana kallonsa ba, ya tafi da wannan manufa, ya tabbatar da wannan manufa, sa'an nan abin da ya shafi al'ummarsa ya zama su ne a cikin zuciyarsa. Wanda wannan hadisi ya yi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa. Bai wajaba akan muminai a ce sun ɗunguma gaba ɗaya sun fita wani ɓangare ɗaya, ko jihadi ko neman ilimi ko a'a, ya zamana cewa an rarrabu a kowane ɓangare akwai waɗanda suke wakiltan al'umma a wannan ɓangare ɗin. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun. Da za a ce an samu wakilai daga kowane ɓangare na cikin muminai, liyatafaqahu fi din, waɗanda za su wakilce su wajen karanta addini su fahimci addini. Ba gaba ɗaya ne za su ɗunguma a ce kowa sai ya zo daura ba. A kai da ka zo daura, to ya kamata kafin a ce wata shekara mutum nawa ka amfanar, mutum nawa kika amfanar da su, mutum nawa suka amfana da wannan abin da ka zo kai. Ko ka tattare ne ka koma ka tare a gefe, in ma menene ka fita nema, in ma kuɗi ka je ka nemo ka same su, ko wakilci kake yi na siyasa, ka dawo ga ƙauye da suka zaɓe ka, ka je ka nemi GRA ka gina gidanka ka zauna, kaga ba ka yi abin da ya kamata ba. Ali ya tafaqahu fi dini wa liyunziru qaumahum. Kar ka zo kawai ka yi bambami, ka zo sai bacci sai cin abinci, baka haddace ko hadisi ɗaya ba, ka koma ka riƙe littafi kawai kana yawo, kai ga kanan ka je daura ka dawo. Shi yasa li yatafaqahu fi din, dole ne ka tsaya ka koyi abin tukunna. Sa'an nan wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Saboda haka annabin Allah ce ihfazuhu, wanda wannan umarni annabin Allah ya yi shi wa wakilai su ma a hadisin Malik bin al-Huwairith, lokacin da suka taho suka zauna tare da manzon Allah tsawon kwanaki 20, suka koyi abin da suka koya, daga ciki akwai sallah. Ya umarce su da ya ga cewa suna sha'awan komawa gidajensu, sai ya ce ku koma, fakunu fihim, kada ka je ka tare a gefe ga kanan ka zama ustazu.
A ka je ka shige su, ku zauna a cikinsu su koyi. Kenan kar ka ɗauka dole sai ka furta, ka yi magana, ka karantar kafin ka zama na mutane sun amfana. Ka koma a dauran nan, watakila akwai abin da ka saba yi wanda ba hali ne, ɗabi'a ne na gari ba, da ka koma mutane baka karantar ba, baka yi magana ba, amma suka ga ka canza. Kaga kunu fihim kawai shi makarantarwa ne. Ke kanki kin kasance kina da wata ɗabi'a wanda watakila ba mai kyau ba ne, da kika koma kika ga halinki mutane suka ga kin canja ba tare da kin kafa wani majalisi na wa'azi ba. Kunu fihim, ka kasance a cikin mutane su fahimci halinka, ɗabi'unka sun canza, wannan ma wani nau'i ne na karantarwa. Saboda ka annabin Allah ya ce ihfazuhu, kenan yana cikin maqasidu shari'a alhifz, wanda wannan haddacewan kawai manufa ce cikin manufofin shari'a. Ya tabbata Bukhari da Muslim a littafi na uku a fada'ilun nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, da annabin Allah yake buga misali da kwatankwacin abin da Allah ya aiko shi na ilimi da shari'a. Ya ce mutane a wannan abin da annabin Allah ya aiko shi da shi, mutane sun kasu kashi uku. Na farko ya buga misali kamar kasa ce wadda take kyakkyawa, ana iya noma kuma tana riƙe ruwa. Idan ruwa ya sauko ya daki wannan ƙasar, za a nome ta kuma za ta riƙe ruwa da za a dinga ɗiba ana amfani da shi. Wannan kwatankwacin na farko kenan. Na biyu ya ce kamar kasa ce wanda ba a iya bata da, wato ba za a iya noma a yi shuka a kanta ba, amma za ta riƙe ruwa wanda za a ɗibi wannan ruwan a yi amfani da shi a je a shayar da wata kasan a can wanda za a yi noma da shi. Wanda za ka ga wato Allah cikin hikimarsa akwai ‘yan sakonni na kai ruwa, kamar rafuna, koguna, ‘yan sakonni ne, pipe ne. Yanzu an yi ruwa a nan, ba a yi shi a wani guri can, amma daga nan ɗin ruwan ya tafi ya kai ma wancan guri da za a yi amfani da shi, ko kuma ya tara ruwan ya ajiye wa mutane za su ɗiba su sha, su yi wanki, su yi wanka, su yi amfani da shi. Amma ba za su iya, ƙasar da yake gurin kasa ce da ba za a iya shuka a kanta ba. Ya ce akwai wannan. Kashi na uku shine ƙasar da ba za a iya noma a kanta ba kuma ba ta riƙe ruwa, wanda shi ma an kasu kashi biyu a gurin. Almuhim hadisin zai zo ko ya wuce mana a kitabul ilmi kai, hadisin ya wuce mana a kitabul ilmi a wannan littafin Bukhari da muke karantawa. Saboda haka kenan kashi na farko shine wanda ya haddace kuma ya fahimci abin da ya haddace, faqihun kenan. Kashi na biyu wanda kasa ce da ba iya noma a kanta amma takan riƙe wa mutane ruwa, to wannan ita ce haddace abin. Kai ka haddace shi, ko baka fahimci abin da ka haddace ba, ai wani zai zo ka karantar da shi. Wanda shine abin da annabin Allah yake cewa rubba muballighin aw alahu min sami', rubba hamilu fiqhin laysa bi faqih, rubba hamilu fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Saboda ka haddace kawai ita ma abu ne wanda musulunci yake bukatan a samu wanda za su haddace mata abu. Saboda haka ihfazuhu, annaban Allah ya ce masu ku haddace, wa akhbiruhu man wara'akum, ku isar da shi ga wanda kuka baro suka wakilto ku, ku zo ku wakilce su. Mun karanta duka ko? A Sahih Muslim ya zo cewa wali Muslim min hadith Abi Sa'id al-Khudri bi nahwihi. Ya zo a Sahih Muslim a hadisin Abi Sa'id kwatankwacin wanda ya gabata mukhtasaran, amma a taƙaice. Kuna bin gurin? Wa fihi, a cikin hadisin Abi ya zo cewa qalu ya nabi Allah, suka ce ya annabin Allah, wanda wannan ke gwada cewa sun riga sun musulunta dama. Eh? Ok, kafin wannan afwan, a rakami na biyu, wali Muslim fi riwaya, Imam Muslim ya zo a gurinsa a cikin wata riwaya ta daban, wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Ashajj Abdul Qais, ya faɗa wa Ashajj Abdul Qais wanda shine jagoran waɗannan wakilai ɗin, wanda annabin Allah ya zo sifansa a cikin Sunan na Abi Dawud. Ko akwai hadisin Hane Akwai kuma hadisin Zari'in al-Abdi, Abu Zari'in al-Abdi ko Zari'in al-Abdi, wato hadisai ne guda biyu a cikin Sunan na Abi Dawud game da wannan runduna a wa'annan jagorori wakilai da suka taho. Ya zo a can, annabin Allah ya sifanta shi da sifa a hadisin Zari'in al-Abdi cewa lokacin da suka iso su waɗannan wakilan suna isowa masaukinsu ba su sauke kayansu a kan raƙumansu ba, kawai nan suka zarce suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda gaggawa da shauƙi su ga annabin Allah. Amma shi wannan jagoran su sai da ya tsaya ya sauke kaya akan raƙumi ya aje ya canza kayansa tukunna ya taho gurin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah ya yabe shi ya ce kana da waɗansu ɗabi'u da Allah yake son su. Yake cewa shin waɗannan ɗabi'u ni na ɗabi'antu da su ko Allah ne ya halitta mani waɗannan ɗabi'u? Ya ce Allah ne ya halitta maka su. Sai ce na gode wa Allah da ya ɗabi'antar da ni ɗabi'un da Allah yake so da manzonsa. A hadisin Hane shi ma wanda ya zo a Sunan na Abi Dawud, shi kuma ya zo cewa lokacin da suka zo sai annabin Allah ya ji suna ce masa Abal Hakam, shi suna masa kunya, shi wannan jagoransu ɗin ana ce masa Almunzir sunansa. Annabin Allah da ya ce ya ji suna ce masa Abul Hakam, Abul Hakam, sai ke tambayansa me yasa ake masa maka kunya da wannan? Ya ce ai abin da yasa mutane na in sun samu saɓani sai su taho guri na in masu hukunci, idan na masu hukunci kuma sai su karɓi hukuncin da na masu, idan na sasanta su sai su karɓa. Daga nan ne suka naɗa mani cewa Abul Hakam. Ya ce masa masha Allah wannan abu ne mai kyau, amma Alhakam suna ne jikin sunayen Allah kuma sifa cikin sifofin Allah. Saboda haka kana da yara? Ya ce eh. Ya ce da waye da waye? Ya ce akwai Shuraihun, akwai Abdullahi, akwai Muslim. Sai ce waye babba a cikinsu? Ya ce Shuraihun. Ce to daga yau kuniyarka Abu Shuraihin. Saboda haka a wannan riwaya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa waɗannan sifofin da suka zo a nan. Ashaj, wato ashaj akwai inda aka ɗan ji masa ciwo, yana da wani zanen ciwo a goshinsa, shine abin da ake nufi ashaj. Shajjaki au fallaki au jama'a kullallaki. Ko a hadisin Ummu Zar'in qalati as-sabi'a zawji ghayaya'u aw ayaya'u tabaqa'u kullu da'in lahu da' shajjaki aw fallaki aw jama'a kullallaki. Ko طيب لأشج عبد القيس إن فيك خصلتين, ya ce kai kana ɗauke da waɗansu sifofi guda biyu, yuhibbuhum Allahu, Allah yana son waɗannan sifofi. Alhilmu, bin abu sannu sannu baka gaggawa, ko kuma alhilmu kai matuƙa wajen haƙuri. Alhalim, mutumin da yake da juriya, duk abin da aka masa ba zai kubula ba, ba zai fusata ba. Wal'ana, da yin abu sannu-sannu, baya gaggawa. Amma wannan laisa ala itlaqihi fa, akwai inda ake son abin nan cikin Musnad Imam Ahmad ko al'anatu fi kulli shay illa fi amalil akhirah, ko ana son sannu sannu a komai, amma banda abin da ya shafi neman lada. Kamar wannan hadda, ka tsaya ka ce a ni a hankali nake son na rinka yin haddan nan, saboda annabin Allah ya ce al'anatu, ayi a hankali a hankali. A'a, wannan baya ciki. Eh, ka hura wuta, eh, ka zama kafin kowa ko tayyib. A har yanzu wa fi hadith Abi Sa'id bi nahwiha, wato ya zo a cikin hadisin Abi Sa'id shi ma Sahih Muslim, kwatankwacin abin da ya gabata a riwayar da ta gabata.
Har yanzu walahu, wannan yadda muka ce za a karanta kenan, saboda har yanzu ana Muslim. Ya zo a Muslim, ba sai ka ce wali Muslim ba, sai ka ce walahu min hadithi Abi Sa'id, saboda rakamin a jere suke. Hakan nan ya zo a cikin Muslim daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri bi nahwihi mukhtasaran, a taƙaice. Wa fihi, ya zo a cikin wannan riwaya ta hadisin Abi Sa'id, qalu, suka ce, ya rami Allah, ya kai annabin Allah, ma ilmuka bin naqiri, ya aka yi kasan annaqir? Shine kututturen dabinon da ake rarake shi ɗin nan. Ya aka yi, wa ya karantar da kai, wa ya sanar da kai wannan abin? Ina kake da wannan ilimin? Qala bala, sai tabbas na sani. Jid'un, kututture ne, tanqurunahu, wanda kuke rarake shi, fataqdhifuna fihi min at-tamri, sai ku jefa dabino a ciki, ku sa ruwa ku jefa dabino a ciki. Thumma tasubbuna fihi min al-ma'i, sa'an nan sai ku zuba ruwa a kai. Hatta idza sakana ghalayanuhu sharibtumuhu, har sai ya zo ya tashi, ya yi kumfansa, ya tashi, ya yi zafinsa, ya sauka. Ko? Sai ku yi me? Wato tafasan sannan ya yi me? Ya sauka. Sharibtumuhu, sai ku sha shi. Hatta inna ahadakum, har ya kai ɗayanku, la yadribu ibna ammihi bisaifi, yakan daki ɗan baffansa da takobi ba tare da ya sani ba, saboda yana cikin maye. Ko? Wa fil qaumi rajulun asabathu jirahatun kadhalik. A cikin su lokacin da annabin Allah ke ba da wannan labari, akwai wanda haka ya faru da shi, akwai wanda hakan ya faru da shi. Ko? Qala wa kuntu akhba'uha haya'an min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na kasance nakan ɓoye shi saboda kunya, ina jin kunyan manzon Allah cewa gashi nan nima an mani irin wannan abin. Kun san dama a mashaya, wataƙila wani bai taɓa ganin mashaya ba, wanda ya zauna inda imma maguzawa suke ko waɗanda ba musulmi ba, inda ake shan burkutu, za ka ga irin abin da suke yi. E, ko ɗansa ne zai ci masa mutunci saboda ba hankali a cikin abin. Ko? Yake cewa qala wa kuntu akhba'uha haya'an min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu fa fima nashrabu ya rasulullah? Sai na ce, to a cikin me za mu sha abin sha, annabin Allah? Wane mazubi za mu yi amfani da shi kenan? Qala fi asqiyatil adami, ya ce ku yi amfani da abin sha da kuka yi shi daga fata, wanda kuka ɗinka shi daga fata kenan, gora da kuka ɗinka shi da fata, allati yulathu ala afwahiha, wanda kuke ɗaure bakinsa kuke rufe shi. Ko? Qalu ya Rasulallah, suka ce ya manzon Allah, inna ardana kathiratul jirzan, ce kasanmu akwai wato ɓeraye da yawa. Kun san ɓera kuma baya mi baya barin fata kenan. Wala tabqa biha asqiyatul adam, ba su a ƙyale wato wani abu na fata fa sai sun cinye shi. Faqala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin sai annaban Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wa in akalat hal jirzan, wa in akalat hal jirzan, ko da beraye sun cinye shi, sun cinye shi. To wannan dai ina jin irin kasan Hausa ne. Wannan ina ji akwai inda ake da beraye kuwa irin kasan Hausa? Eh? Da gafiya da wa in akalan hal jirzan kenan. Annabin Allah ya nuna babu sassauci, ku je dai ku yi amfani da shi a haka. Ya zo a riwayan Imam al-Bukhari cewa inna awwala juma'atin jummi'at, farkon juma'an da aka tsayar, ba da juma'atin fi masjidin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayan juma'an da aka yi a masallacin manzon Allah na Madina, shine juma'an da aka yi fi masjidi Abdul Qais bi Juwatha min al-Bahrain, shine masallacin kabilan Abdul Qais wanda yake garin Juwatha, wanda yake kasan Bahrain. To nan shine an faɗa mana daga inda suke. A har yanzu Imam al-Bukhari ya sake kawo hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, kala ya ce, naha rasul, na'am, na'am, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ani dhurufi.
Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya haramta wato amfani da ƙwarare, wato mazubi da ake amfani da shi. Faqalatil ansar, sai mutanen Madina suka ce, innahu la budda lana minha, suka ce annaban Allah, ba za mu iya wadatuwa daga amfani da waɗannan mazubi da muke amfani da su ba. Wanda kwatankwacin wannan shine ya tabbata shi ma a Bukhari da Muslim, a imma hadisin Abi Talha ne ko hadisin Abi Sa'id, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su zaman daba da suke yi, zaman hiran da suke yi a bakin titi. Hadisin Abi Sa'id ko ya hana su, juz'u thalith, ya ce ku daina zama a bakin titi. Ce ya annabin Allah, haka muka taso, haka muke wurin hiranmu ne, muke ɗan haɗuwa muna hira. To ba wai abin nufi a hana su wannan zaman ba ne, a abin da zaman yake haifarwa na gulma da kallace-kallace da dai abubuwa na me takurawa mai wucewa. Za ka ga mace in za ta wuce kamar za ta yi tuntuɓe ta faɗi, saboda wa in kadu la yuzliqunaka bi absarihim ko. Saboda haka annabin Allah ya hana su, shine suka ce labudda lana min majalisina, labudda lana minha, bayan da muka iya dole mu yi wannan zama, annabin Allah ɗabi'an mu ne. To haka suka ce masa, ya annabin Allah, wannan abin fa gaskiya ba za mu iya wadatuwa daga barinsa ba. Wanda kenan wannan ƙa'ida ce, shugaba in ya saka doka to ana iya nuna masa cewa wannan dokar za ta iya cutarwa, ba kawai don shi shugaba ya saka dokan da ya ga dama ba. Saboda haka a nan suka gwada masa cewa ai wannan abin annabin Allah muna bukatarsa. Qala fala idan, annabin Allah ce to shikenan an fasa wannan dokar, babu ita. Allah ya sanar da shi cewa a'a, a ƙyale su, saboda manufar ba wannan ƙwaryar da ake amfani da ita ake son a hana ba, a abin da yake biyowa baya, wanda wannan ita ce ƙa'idan malikiya ta saddu dhari'a, wato toshe kafa da za ta kai ga saɓon Allah. Ko wanda ya zo a Muslim, a riwayan Imam Muslim min hadithi Buraida, a hadisin Buraida bin Husayb, Allah ya ƙara masa yadda ce, nahaitukum anin nabidhi illa fi siqa'in. Yace na hana ku annabi shine ku zuba dabino ko ku zuba inabi, illa fi siqa'in, sai a cikin waɗansu ƙwarya na musamman da na yi maku izini da shi. Sai ce fashrabu fil asqiya. Ce to amma yanzu shine annasikh wal mansukh, cewa yanzu kan na halatta maku dukkan wani nau'i na mazubi, kulliha dukka ko wala tashrabu muskiran, abin da aka hana kawai kar ku sha abin da yake mai bugirwa, mai sa maye. Wa fi riwaya, a wata riwaya, inna dhurufa la tuhillu shay'an wala tuharrimu, mazubi baya haramta komai kuma baya halatta shi. Wanda wannan mas'ala wanda aka sha tattaunawa akan abin da ya shafi maltina. Maltina hal huwa haram aw laysa bi haram? Ana yin shi ne a kamfanin da ake yin giya. Shin ya haramta? Abin lura yana bugirwa, shi kenan wannan shi ne. Shi yasa annaban Allah yake cewa ishrabu fil askiyati kullu fa inna adh-dhurufa la tuharrimu shay'an wa la yuhillu. Na'am. Har yanzu karatun an yi shi?
Ya ce fashrabu fil asqiyati kullaha wa tashrabu muskira.
Na'am.
Fi riwayati.
Ai na karanta wannan.
Fi riwayati, na'am. طيب خلاص.
Ya kare a gurin ku ko? Tayyib, ni da akwai kare-kare, amma tunda babu shi a gurin ku mu wuce. Na'am.
Babun. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب إذا قال المشرك عند الموت لا إله إلا الله.
Yana yi.
عن المسيب رضي الله عنه أن أبا طالب لما حضرته الوفاة دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم وعنده أبو جهل، فقال: أي عم، قل لا إله إلا الله كلمة. وللبخاري: أحاج. ولهما في رواية: أشهد لك بها عند الله. فقال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية: يا أبا طالب، ترغب عن ملة عبد المطلب؟ فلم يزالا يكلمانه حتى قال آخر شيء كلمهم به: على ملة عبد المطلب. ولمسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: لولا أن تعيرني قريش يقولون إنما حمله على ذلك الجزع لأقررت بها عينك. ولهما في رواية: وأبى أن يقول لا إله إلا الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لأستغفرن لك ما لم أنه عنه. فنزلت: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ونزلت: إنك لا تهدي من أحببت.
Na'am. A ci gaba a wannan Kitabul Iman, wanda shine babi na uku, Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi a gurare guda biyar a cikin sahihinsa, wato ya maimaita shi a guri biyar, wanda da cikin waɗannan gurare akwai daga cikin babukan da ya yi, wanda shine wanda shi Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya ya ɗauka ya yi babi wa hadisin da shi. Shine gurin da hadisin ya fara zuwa cikin Sahihul Bukhari a rakami na 1360. Ya masa babi da cewa babun idza qala al-mushriku inda al-maut la ilaha illa Allah, wanda ya zo a Kitabul Janaiz kenan a cikin Sahihul Bukhari. Babin da zo don bayanin hukuncin idan mushriki yayin mutuwa ya ce la ilaha illallahu, kun ga jawabu sharti ɗin bai ce komai ba. Hal yuqbal aw la yuqbal? Hal yakunu dakhala al-islam aw lam yadkhul? Shi yasa Imam al-Bukhari cikin manhajinsa in ya ce idza, to mas'alan akwai saɓani a kanta. Wani lokaci yakan zo da shi a sigan tambaya ko shi kan jumlatu shart, ba zai faɗi jawabu shart ba, ya ce maka to al jawabu sai ya tabayyana mimma sa'uriduhu min al hadith. Amsar za ta bayyana a hadisin da zan kawo maka. Saboda haka wannan babi, saboda me? Saboda saɓanin da ya zo hadisin da ya tabbata sai Muslim, Allah baya karɓan tuba mutum matuƙar me, ko kuma Allah yakan karɓi tuban bawa matukan malam yugharghir, matukan bai kai gargara ba. Me gargara? Ah, na'am. Da kuma idza ahabba liqa Allahi aw kariha liqa Allahi, shine idza gargara, lokacin da waltaffati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin almasaq, shine gargaran mutuwa din kenan ko? To a wannan lokaci ba za a karɓi tuba ko wani abin da ya kamata a ce ya aikata na alkhairi ba ko? To shine Imam al-Bukhari ya kawo wannan idza qala al-mushrik inda al-mauti, idan mushriki ya faɗa lokacin da ya kai gargara ko kuma ciwon da ake ganin zai mutu ko, shin za a karɓi musuluncinsa ko ba za a karɓa ba? Za a masa hukuncin cewa ya kai gargaran mutuwa shikenan irin na Fir'auna, hatta idza adraka al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. A Musnad Imam Ahmad Ya zo cewa mala'ika Jibril yana faɗa wa annabin Allah, in ka ga yadda na yi nake cusa ruwa a bakinsa saboda kar ya samu wata rahama. Saboda haka shin za a karɓi musuluncinsa ko ba za a karɓa ba? To shine wannan hadisi, wanda hadisi ne mashhuri, shi ma kawai za mu karanta ne. Anil Musayyab bin Hazan, daga Musayyab bin Hazan, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, shine mahaifin Sa'id bin Musayyab bin Hazan, wanda kakansu Hazan ya tabbata Sahihul Bukhari cewa ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi ɗan ya jikan yake ba da labari, Sa'id bin Musayyab yake cewa lokacin da kakan shi ya zo gurin manzon Allah, manzon Allah ya tambaye shi, waye sunanka? Sai ce sunana Hazan. Me Hazan? Baƙin ciki. Annabin Allah ya ce anta Sahal. Sai ya ce a'a, annabin Allah ya canza masa wannan suna, kai sauƙi ne. Ce a'a, ba zan canza sunan da mahaifina ya naɗa min ba. To kuma suna yana da tasiri. Jikansa yake cewa tasirin sunan kakansu sai da ya biyo su, saboda haka bakin ciki bai gushe ba a cikin danginsa. Saboda haka in za ka zaɓi suna, kar ka je ka zaɓi. Mutanenmu yau sai su je su ɗauko waɗansu sunayen Laraba da ba su san meye ma'anarsu ba. Me ma? Wa zai bani misali? A? A?
Asiya.
A waɗannan akwai waɗansu sunaye. Na'am. To, kaji wai ma'asi. La hawla wala quwwata illa billah. Wai ana ba mu labari ko a Pakistan ne ko a India ne, in an yi haihuwa za a ɗauko Kur'ani ne a buɗe kawai, duk kalman da aka fara gani shine sunan. In shaiɗan ne ma sai a ce shaiɗan. Yawwa. Eh? To. A akwai wani sunayen zamani da yanzu ake amfani da su. A? Ahlam, Hanan, Rawas, Qawas, Khawas wa ghairu dhalika. A? Munna, Yumna, Lubna. To ai a hankali dai. Yake cewa anna Aba Talibin lamma hadaratu alwafatu, lokacin da mutuwa ya halacci Abu Talib, dakhala alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah ya shiga gurinsa, wa inda Abu Jahlin, sai ya tarar a gurinsa akwai Abu Jahal, Amr ibn Hisham ko. Faqala, sai annabin Allah ya ce, ai am, ai kai ya kai baffana, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, kalimatan, wannan kalma ce. A riwayan Imam al-Bukhari uhajju, saboda ka in kana koro wannan hadisi, idza ji'ta ila uhajju la budda an tubayyana bi anna hadhihi al-lafza inda al-Bukhari faqat. Ka faɗi wannan kalma uhajju wanda zan kafa maka hujja da ita a gurin Allah. Wa fi riwaya lahuma, a wata riwaya wanda suka haɗu a kanta ashhadu. Kenan in kana son ka koro hadisin a wajen riwaya Bukhari da Muslim, ka bar uhajju ɗin, wanda zan kafa maka shaida a gurin Allah da wannan kalmar, in shaida cewa lalle ka shiga musulunci inda Allah, a gurin Allah, cewa la shakka ka mutu da kalmar shahada. Inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Ita ce tafi ƙarfin wutan jahannam. Wutan jahannama ba ta iya cin kalmar la ilaha illallah. Saboda ka faɗi wannan kalmar, ita kawai nake buƙata a gurinka. Duk wani abin da ka yi min na bani kariya da tsayawa tare da ni da komai abin da kai kuma, wannan kalman in babu ita duk abin da kai banza kai. Saboda haka yake cewa faƙala Abu Jahlin wa Abdullahi ibn Abi Umayya.
Sai Abu Jahlin da Abdullahi bin Abi Umayya, shi ma kafin ya musulunta ɗan uwa ne ga Ummu Salama, amma ya musulunta bayan wannan. Dukkansu sai suka ce, shine sharrin abokantaka, in kana da abokai wadda suke ba mutanen kirki ba, to sai sun maka tasiri har mutuwanka. Shi yasa wato haɗarin mutum ya rayu da abu, ba kawai abokai ba, duk abin da kake rayuwa da shi na saɓon Allah, in baka yi hankali ba lokacin mutuwanka sai ya fallasa ka. Sai ka zo mutuwa, in kullun kunnenki, kullun kunnenka wakoki kake ji, sai ka zo ana ce maka la ilaha, kana raira wakan ɗan kwairo ko ɗan maraya. Ko kuma yanzu a zamani ɗan kwairo sun wuce ai, su ai ake rara rara ne ko waye ne. To gashi nan dai, wallahi shi yasa annabin Allah yake cewa al'amalu bil khawatim. A hadisin Muslim, hadisin Jabir, yub'athu kullu mar'in ala ma mata alaihi. A hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Anas, almar'u ma'a man ahabba. Saboda haka ka kiyayi duk wani abu na sabon Allah, abin da ka ginu a kai. Shi yasa Allah ya ba mu wannan ka'ida a cikin Alƙur'ani: yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay. Saboda sun rayu da wannan ƙarya na rantsuwa, wa minhum man yahlifuna lakum, yahlifuna, yahlifuna, sayahlifuna. Sun rayu da wannan suna ƙarya wa annabin Allah da ya sun zo, wallahi annabin Allah kaza ne, annabin Allah ya karɓa. To sun ɗauka wannan da ya amfane su a duniya, ranar tashin alkiyama an tashe su za masu azabu, su ce Allah mun rantse ba kaza ba kaza. Sun ɗauka haka zai amfane su, saboda sun ginu akan haka ɗin a duniya. Sun ɗauka wannan za ta amfane su ranar tashin alkiyama. Saboda ka sawa'un abokai kake da su ko kuma wani abu na saɓon Allah kake kalizimta kake aikatawa, to ka ji tsoron Allah, zai iya fallasaka a lokacin mutuwa, ka kasa yin abin kirki lokacin da za ka mutu. Saboda ka waɗannan abokai ne, Abu Jahlin da Abdullahi bin Abi Umayya, da suka ji annabin Allah ya bijiro masa da musulunci, sai suka ce ya Aba Talib, ya kai Abu Talib, targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu ne zaka kiyamaci addinin Abdul Muttalib mahaifinka a wannan lokaci? Kun ga ta inda suka fito masa. Falam yazala yukallimanihi, ba su gushe ba suna nanata masa ka annabin Allah shi ma bai gushe ba yana maimaita masa ya faɗi wannan kalma. Wa fi riwayatin lahuma kenan. Falam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'riduha alaihi wa ya'udani bi tilka al-maqala. Annabin Allah bai gushe ba yana maimaita masa ya faɗi wannan kalma, su kuma ba su gushe ba suna sake maimaita masa cewa a targhabu an millati Abdul Muttalib. Suna faɗa yana faɗa. Hatta qala akhira shay'in kallamahum bih, har ya kasance ƙarshen abin da shi Abu Talib ya faɗa musu, yayi musu magana da shi, ala millati Abdul Muttalib. Bai ce ana ba saboda su'u al-intisab. Bai anan sai yayi uslubul Hakim, ai huwa ala millati Abdul Muttalib, saboda sai ya mai da shi hikaya. Shi ɗin nan ai yana kan addinin Abdul Muttalib yake, akan haka ya mutu. Ya mutu musulmi kenan. Abdul Jabbar me zai ce? Yana nan yana cewa ai cikakken ɗan aljanna ne. Saboda haka yake cewa shi ɗin nan yana nan akan addinin Abdul Muttalib. Addinin Abdul Muttalib wani addini ne? Shirka ne. Ina ji a gurin ku anan an yi wata riwaya a kasa.
ولمسلم من حديث أبي هريرة قال: لولا أن تعيرني قريش.
Tayyib, ni dai sai an gama hadisin gaba ɗaya a sabon bugu kafin a kawo wannan wafi riwaya ɗin wa Muslim ɗin kai. Saboda sai an kai ƙarshen hadisin kafin a kawo wafi riwaya da aka kawo a nan li Muslim, rakamin an mai da shi ƙarshe. Yake cewa wa fi riwaya, a wata riwaya, wa aba an yaqula la ilaha illallah, ya ƙi ya ce la ilaha illallah.
Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annaban Allah tsira da mancin Allah su tabbata gare shi har da hakan. Wa fi riwa, a wata riwa, ama wallahi, duk da haka na rantse da Allah, ko da yake ka kika ce la ilaha illallah, duk da wannan la astaghfiranna laka ma lam unha anhu, wallahi zan neman maka gafara a gurin Allah matuƙar dai Allah ɗin bai hana ni ba. In Allah bai hana ni ba, kenan zan neman maka gafara. Ina masu kafarta mutane, masu bid'antar da mutane, masu sannafa mutane? Shin haka da'awa ta ce? Kai mai da'awa ya kamata ka zama mai tausayi. Ba idan mutum ya ɓata ko ya yi wani abu na laifi ka daɗa rura shi, ka daɗa tura shi cewa ya tafi. Kokari kake ka jawo mutum, ka yi wa mutum fatan alkhairi. Wannan ita ce da'awa, wannan ita ce manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda yi wa Abdullahi bin Ubay ibn Salul da Allah ya saukirta istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan, ya ce wallahi law a'lam, da a ce na san cewa in na neman musu gafara sama da 70 Allah zai karɓa, wallahi la astaghfiranna lahum. To ina ga mutumin da laifinsa bai taka kara ya karya ba idan ka kalli alkhairinsa, amma a ce me a sannafa shi. Wannan ita ce manhajin da'awan annabin Allah. Allah ya sawwake. Yake cewa matuƙar Allah bai hana ni ba, fa nazalat, sai wannan aya ta sauka. Ba ita ce sababin nuzul na wannan waƙi'ar ba, a'a, ita wannan daga baya ta sauka. Amma asalin ayan da ta sauka saboda mas'alan Abu Talib ita ce ta biyu din, saboda waɗansu riwayoyi sun yi nassi wa nazala fi Abi Talib, cewa wannan ita ce far innaka la tahdi man ahbabta, kai baka datar da wanda ka so wato ya karɓi musulunci. Allah kaɗai ke da wannan iko ɗin ya shirye da wanda ya so. Kai abin da yake naka shine ka karantar, kai wa'azi, amma karɓan shiriya wannan Allah kaɗai yake da wannan iko ɗin. Sai wancan aya ta sauka ma kana lin nabiyyi daga baya, saboda suratu Tauba tana cikin ƙarshen abin da ya sauka Alƙur'ani, kamar yadda ya zo a hadisin Bara bin Azib, ƙarshen abin da ya sauka, suran da ta sauka kamilan, ya ce suratu Bara'a ko, kamar yadda ya zo a juzu'i na uku a farko farkon hadisan farkon juzu'u a thalith ko, a yake cewa ma kana lin nabiyyi wallazina amanu, bai dacewa, bai kamata ga annabi da waɗanda suka yi imani an yastaghfiru lil mushrikina, wanda wannan ka'ida ce amma ga dukkan musulmi kenan, su neman wa mushrikai gafara, walau kanu uli qurba, ko da waɗannan mushrikin makusantansu ne, ‘yan uwansu ne na jini. Min ba'di ma tabayyana lahum, bayan ya bayyana musu cewa waɗannan annahum ashabul jahim, cewa ma'abuta wuta ne, sun mutu a cikin kafirci. Wannan shine tabayyana ɗin kenan, mutuwansu akan kafirci. Na'am, sai ya ce mai a wali Muslim. Na'am.
عن ابن المسيب يوجد في بعض النسخ يوجد المسيب.
Kulluhu yajuz, Musayyab, Musayyib, kulluhu yajuz.
وأيهما أصوب؟
La, kulluhu sawab, lakin al-aghlab huwa Musayyab kama qala an-Nawawi. Na'am, lakin yajuzu kila al-wajhayn. Na'am.
مسلم من حديث أبي هريرة.
A riwayan Imamu Muslim daga hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa da, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ammihi inda al-maut. Annabin Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi ya gaya wa baffansa lokacin da ya zo mutuwa: Qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, ashhadu laka biha yawmal qiyama, zan maka shaida da wannan kalma ranar tashin alkiyama cewa ka mutu musulmi. Fa aba, sai ya ki. Wa fi riwaya, ina je wannan bai zo a gurin ku haka ba ko? A wata riwaya kala ya ce laula an tu'ayyirani. To kun ga as-sababu alladhi hala bainahu wa bainal islam, ya ce laula harfu imtina'in lil wujud, harfu imtina'in lil wujud, ce ba dan Qurayshawa za su aibanta ni ba, Kawai gudun kada ya zub da mutuncinsa, su je suna cewa ya gaza, ai gashi nan sai da ya zo mutuwa ya je ya karɓi addinin yara. Wannan aibin wanda la shakka ina ma a ce muna da irin wannan muru'a ɗin, amma akan musulunci kishi irin wanda Abu Sufyan ya yi, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadis Abdullah bin Abbas, kisan Abu Sufyan da Heraklu. Lokacin kafiri ne shi, bai musulunta ba. Lokacin da Heraklu ya kira shi ya sa shi a gaba, ya saka wanda yake tare da su a bayansa, ya ce masu zan tambayi wannan, idan ya faɗa man ƙarya ku ƙaryata shi. Ya ce wallahi laulal haya, ba don kunya ni da nake ji ba, da kuma kada a je wata rana ana fira, mun koma gida ana fira su ce a ba kai ne kai ƙarya a gaban Heraklu ba muka rufa maka asiri. Da na faɗi ƙarya saboda ina da tabbacin cewa waɗannan da aka sa ba za su ƙaryata ni a gurinsa ba. Amma gudun kada wata rana ana fira a ce ai ka taɓa yin ƙarya a guri kaza, ina a ce muna da irin wannan. Don ma dai kada ka zubar da mutuncinka. Allah ya sauwake. Ba don Qurayshawa za su aibanta ni ba, yaqulun suna cewa innama hamalu ala zalikal jaza, tsoro ne da firgita ne yasa ya faɗi wannan, bai da jarinta ko la aqrartu biha ainak, wallahi da na faranta maka da wannan kalman da na faɗe ta. Fa anzalallahu innaka la tahdi man ahbabta, saboda ka wannan aya sai ta sauka. Ko ina ji akwai wata riwaya ban ganta a nan ba, inda yake tabbatar da cewa ya yarda cewa addinin annabin Allah shine addinin gaskiya. Tayyib, mu je zuwa. Na'am.
باب أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم واستخلف أبو بكر بعده وكفر من كفر من العرب، قال عمر لأبي بكر: كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قال لا إله إلا الله عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. ولمسلم من حديث جابر رضي الله عنه ثم قرأ: إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. ولهما فقال: والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، فإن الزكاة حق المال، والله لو منعوني عقالا. وللبخاري في رواية عناقا، ولهما كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعه. فقال عمر: فوالله ما هو إلا أن رأيت الله قد شرح صدر أبي بكر للقتال فعرفت أنه الحق. ولمسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله ويؤمنوا بي وبما جئت به. وفي رواية قال لعلي رضي الله عنه يوم خيبر: امشي ولا تلتفت حتى يفتح الله عليك. قال: فسار علي شيئا ثم وقف ولم يلتفت، فصرخ: يا رسول الله، على ماذا أقاتل الناس؟ قال: قاتلهم حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإذا فعلوا ذلك فقد منعوا منك دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. وفي حديث ابن عمر رضي الله عنهما ولهما في حديث ابن عمر رضي الله عنهما: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
ولهما Okay.
وللبخاري في حديث أنس رضي الله عنه ولهما: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فإذا قالوها.
Ai bai karanta na biyu din ba ko? Ok, ya karanta wannan? Ok.
وللبخاري: وصلوا صلاتنا واستقبلوا قبلتنا وذبحوا ذبيحتنا. وفي رواية وله في رواية: فذلك المسلم الذي له ذمة الله وذمة رسوله، فلا تغفروا الله في ذمته.
Na'am. Shikenan a gurinka? Tayyib. A wannan babi na huɗu cikin babukan kitabu al-iman, malam bai zaɓo babi daga cikin babukan da Imam al-Bukhari ya yi amfani da su ba. Da Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi a gurare kusan a wuri bakwai ya maimaita hadisin. Imam Muslim ya kawo shi a guri ɗaya, shine a rakami na 20 a cikin sahihinsa. A malam ya zaɓo babi da kansa, wato ya kirkiri babi ya yi wa wato wannan hadisin, wanda alakan babin da ya kirkiro ɗin zahir, wato a bayyane yake alakarsa da hadisin da ya kawo, inda yake cewa babun umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, wanda yanki ne na hadisin. Babin da zo don bayanin cewa an umarce ni, umirtu bi ma'ana wa ya umarci annabin Allah, Allah kenan, an uqatila nasa da in yaki mutane, hatta yaqulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah. Sai ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, an karɓo daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabin Allah ya rasu, wastukhlifa Abu Bakrin ba'da, aka maye shi da Abubakar, wato Abubakar ya maye bayansa ya zama khalifansa. Wa kafara man kafara min al-arab, waɗanda suka kafirta suka kafirta cikin Larabawa. Me yasa aka ƙayyade su da Larabawa? Saboda a lokacin su ne mafi yawa wanda suka karɓi musulunci. Musulunci bai riga ya shiga ƙasashen ajam ba, wato waɗanda su ba Larabawa ba. Da musulunci ya shiga waɗannan ƙasashe ne mafi yawa ajam sun shiga musulunci daga lokacin Umar. Wanda wannan abin da zai gwada maka shine fassaran wannan mafarkin da annabin Allah ya yi a juz'u atha rabi na Fadl Umar, da yake cewa na ganni a bakin rijiya da guga ina shayar da mutane, bayan na shayar sai Abubakar ya karɓa. Da ya karɓa a wajen janyo ruwan da shi zai yi akwai rauni tattare da shi, da ke gwada cewa Abubakar lokacin khalifancinsa ba zai sawaita ba, kuma zai fuskanci ƙalubale a cikin gida. Wanda wannan ita ce farkon fitinan cikin gida da ta faru bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faru ne daga ma bayan rasuwan annabin Allah rikicin shugabanci ya kunno kai. Ansar sun taru a Thaqifu Bani Sa'ida, can sun taru cewa to yanzu mu ne za mu karɓi shugabanci. Suna can suna tattauna, ba amma binne annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga fitinan cikin gida ta fara faruwa. Waɗansu kuma suka ce to tun da dama addinin dama annabin Allah ne, shikenan sun bar ma musuluncin, sun kafarta gaba ɗaya, sun koma addinin kakanni da iyaye. Waɗansu kuma suka koma suka bi su Musailamatul Kazzab da Al'ansi da Sajjah, waɗanda suka yi da'awan annabta, suka ce to mu yi imani da su ma mu koma gurinsu. Wannan wato mutane sun kasu kashi uku kenan. Akwai wanda suka kafirta suka daina addini gaba ɗaya. Akwai wanda kuma sun kafirta suka koma yin addinin waɗanda suka yi da'awan annabta. Akwai waɗanda kuma suna musuluncin amma ba su yadda da waɗansu rukunai ba, sun ce tun da dama annabin Allah ne kaɗai, suka yi tawili na aya daga cikin Alkur'ani da Allah yake cewa khudh min amwalihim sadaqatan. Suka ce ai wannan umarni ne ga annabin Allah kaɗai, saboda haka mu daga yau mun daina ba da zakka. To ba a samu saɓani a kashi na ɗaya da na biyu ba wajen yakansu, saboda a fahimci wannan. Kafara man kafara min al-arab, sun yi ittifaki sahabbai gaba ɗaya su yaki waɗanda suka bar musulunci gaba ɗaya da waɗanda suka bi Musailamatul Kazzab.
Wanda shine yaƙin Yamama ta faru, waƙatu Yamama da aka kashe makaranta Alƙur'ani. Alwahshiyu ya samu dama ya kashe me Musailamatul Kazzab a wannan yaƙin. Kaga lokacin Abubakar ne. Saboda ka babu saɓani akan ayaki waɗannan. Inda saɓani ya shigo shine wannan hadisin, waɗanda suka yi tawili, wanda suna nan a musulunci amma me su ne ‘yan tawaye, sun kisa amince da wani abu na musulunci amma bisa tawili. Saboda ka waɗannan su ne saɓani ya shiga tsakanin Abubakar da Umar. Shine wa kafara man kafara min al-arab. Qala Umar li Abi Bakrin, lokacin da Abubakar ya yi nufin cewa zai yake su, su waɗannan wanda suka hana zakka, ce zai yake su. Shine Umar ya ƙalubalance shi yake ce masa, kaifa tuqatilun nasa wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya za ka yaki mutane alhali ga abin da annabin Allah ya ce na dalilin da yake gwada cewa bai kamata a yake su ba. Me annabin Allah ya ce? Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Annabin Allah yake cewa an umarce ni, wato Allah ya umarce ni kenan da in yaki mutane, wanda yaki ba shine kisa ba. Farq bainal qatl wal qital. In yaki mutane ta hanyar in yi masu wa'azi su karɓi abin da na zo da shi, ba in kashe su ba. Ana fahimta? Har sai sun ce la ilaha illallah, wanda al'imanu qaulun. Saboda ka dole musulunci akwai qaul. In ka faɗa to jininka ya kuɓuta. In ka ce la ilaha illallah da bakinka, to babu wanda yake da hujjan kuma ya yake ka ya kashe ka. Ana fahimta? A hatta ya kulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah. Faman qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, asama minni malahu wa nafsa, to jininsa da dukiyarsa wato ya kuɓuta. Illa bi haqqihi, sai dai da hakkin imma abin da ya shafi ransa, ya aikata abin da dole a taɓa shi ko a kashe shi, ko kuma abin da ya shafi dukiyar na a fitar da wani hakki a ciki. Ko wa hisabuhu ala Allah, hisabinsa kuma abin da ya jibinci abin da ya ɓoye kuma wannan Allah ne zai masa hisabi. Ko saboda haka a nan za mu dakata, lura da cewa lokaci ya cin mana. In Allah ya nuna mana bayan la'asar kenan ko za mu ɗora akan wannan bayani. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.